ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Kaga jirgin sama, an zo control tower, su za su ba wa jirgi layi. Yanzu kamar mutum haka sai ɗauka irin gini da ake na dutse, kaga dutse an ɗebo shi ɗin nan a mota gugurin gugurin ana gini. Da wannan da muke gani ake yi? Eh? Ba da shi ba ne. Duk wannan da muke gani manyan duwatsun nan ana fasa da nakiya, ai na saman ba a aiki da shi, duk matattu ne rana ta kashe su, na tsakiyar ake aiki da shi. Ya an fashe su an zubar, ba za su yi ba. To sai masani. Sannan sun san ɗabi'ar duwatsun da irin yadda yake amfani da komai da komai, da irin itatuwan da suke cikin dutse. Idan za a yi amfani da ice, dukkan wani ice wanda yake kan dutse ko saiwa, duk maganin duniya ba wanda ya fi shi ƙarfi. Shi kuma sararin samaniya da yadda take tafiya da yadda halittu suke tafiya, waɗansu sun bi sun tantance komai da komai. Iska na take tashi ga ta nan, bil ilmi bil asrari wadda qa'iq. Kaga jirgin sama, Ubangiji yana maganar wa alamat wa bin najmi hum yahtaduna. Saga an zo control tower, su za su ba wa jirgi layi, kuma su ce ya tashi ƙafa kaza, kuma su sake ba wani jirgin wannan layin shi ko ya tashi ƙafa kaza, su sake ba wani jirgin wannan layin sai tashi ƙafa kaza, duk sai fa layi ɗaya. Kuma ana tafiya da jirgin a haka. Bai tuƙin jirgin ya sani ya saita shi, kuma yana sadarwa da inda iboro da inda za shi, sannan yana tafiya akan layin da aka ɗora shi. Idan yana tafiya ya ga ya ɗan goce, ya sauka daga kan shuɗin layi, ya fara shiga ɗorawa-ɗorawa, za ka jirgi ya fara gigigigigigigigi. To yana zuwa nan gurin sai ɗauki hannunsa shi pilot, saboda kar tsautsayi ya sa ya taɓa ko ƙaƙa ya shiga red line, to ba wanda zai fita gaba ɗaya. Dole ya ɗauki hannunsa kawai ya tsaya, ƙudura ta ci gaba da tafi da jirgin kawai har a wuce nan, sannan ya sake komawa. To haka ake kallo in zai sauka kuma su gaya masa. In wani jirgin kuma an yi kuskure, tun da ɗan adam tare ke bai goma ba, an ba shi dama ya tashi kuma wani zai sauka, kaga karo za a yi, sai a ce wannan zai sauka maza yi sama, kar ka sauka, sai maza. To na cikin ba su gane wasu ɗaukar haɗari ne ba haɗarin ko sai ya sama, ko a ƙara sa shi ya ƙara, a sake sa shi ya ƙara, sai wannan ya tashi. To shi ko bai isa ya sauka haka ba, saboda tun daga inda ya taso yake saita lokacin da zai sauka, to kuma ya rusa wannan. To dole sai an ɗauki wa'yansu lokatai yana kewayawa yana ragewa, sannan ya saita ya sauka. Iska ga yadda ake mata. Yanzu wannan magana da muke, in aka sa na'ura a lokacin da ke magana kake gani a nan, a Cana haka ake gani, ba wani minti ko sakan ɗaya ba a samun bambanci. Iska ce kura, ilimi ne aka tattaro aka yi amfani da shi. Daga makamai na duniya da ake amfani da su, kaga yadda ake aiki na asibiti, kaga na'urorin da aka yi manya-manya wanda za a saka su fito da jikin ɗan adam gabaki ɗaya, a gane wannan, a gane wannan, a gane wannan, a gane wannan. Shine ilmi bil asrari wadda qa'iq. Za a zo a yi abin ɗaga nauyi, in an je irin nunin kayan aikace-aikace, kaga an yi crane ƙwaya ɗaya yana iya ɗaukan tan 60,000. An yi shi kurin a zo da shi ana sayarwa, a saya, duk aikin da za ku yi sai ku yi da shi. A zo a ce za a yi gada teku, wata na'urar za a sa kawai in ta haka wu sai ta fito da yashi kurin ɗan hanya ku dinga wuce, ba abin da zai haɗa ruwa har sai aikin su gama sannan a janye shi. To Ubangiji shine wannan ana gaya maka ne wannan ɗigon ruwan Shine mai iko ya mai da shi haka. To ba wanda za mu ji tsoro sai Allah, wanda za mu dogara da shi sai shi.